Wa ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Ubangiji ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'f. Allah ya ce shine fa wanda ya halicce ku daga rauni, da'af, daga mani muka zo duniya gaba ɗayan mu, komai ƙarfinka, min da'af. Ubangiji ya ce summa ja'ala min ba'd da'afin quwwa, sa'annan Allah ya sanya ƙarfi bayan rauni. Summa ja'ala min ba'd quwwatin da'afan wa shayba. Ubangiji ya ce sannan kuma ya ƙara sanya ainihin rauni bayan wannan ƙarfi wa shaiban da furfura. Sai Allah ya ce ya khaluqu ma yasha. Ubangiji ya ce shine yake halitta abin da ya ga dama, wa huwal alimul qadir. Kuma shi masani ne mai iko ne akan komai. Duk duniya ba wanda ya siffanta daga cikin wannan sifofin. Sannan a cikin waɗannan abubuwan da Allah ya ce ya yi, duniya tun daga farkonta har ƙarshenta babu wanda yake da hannu a cikin wannan. Tauhidi ke. Allah ne yake yin wannan, dole kowa ya shigo akan wannan, ba wanda isa. Duk matsayin mai matsayi, duk ilimin mai ilimi, duk mulkin mai mulki baya da hannu cikin wannan. Allah ne kaɗai da wannan. Allah ma har yanzu muna suratul Nur. Ubangiji ya ƙara Rum. Ubangiji ya ƙara faɗa aya irin wannan, Allahu alladhi khalaqakum. A Rum ɗin muke har yanzu. Eh? Kai ne zaka ga wannan. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yuhyikum.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم.
Thumma yumitukum ala ramma thumma yuhyikum.
ثم يميتكم ثم يحييكم. هل لكم من شركائكم من
To ka gyara ayan daga farko, ka yi mata wani abu a ciki. Allahu alladhi khalaqakum.
الله الذي خلقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay.
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ubangiji ya ƙara ambaton wasu abubuwa da ya muna, ko za a samu wanda yake cewa ba haka ba, ko in akwai wanda yake da hannu a cikin wannan ma ya ɗaga hannu. Ubangiji ya ce Allahu allazi khalaqakum. Allah fa hayyan waje shine wanda ya halicce ku gaba ɗayan ku, hada gwamna da kowa ma da shugaban ƙasa. Allah ce shine wanda ya halicce ku. Bayan halitta, ana gama halitta, abu na biyu abin da Ubangiji ya yi muku, summa razaqakum, sai ya azurta ku. Duk wani arziki da kaga ka samu a nan duniya, Allah ya shirya shi kafin ka same shi. Sannan duk wani abun da Ubangiji ya kaddara ma, duk duniya ta taru ta ce bata yadda ba, ƙarya suke yi. To rikici na mi, jayayya na mi, jin haushin juna na mi? Kafin na zo duniya Allah ya gama shirya arziki na da zan ci a gidan duniya har in koma wurin Allah. Summa razaqakum, bayan arzikin Ubangiji ya ce summa yumitukum, sa'annan zai karɓi rayukanmu gaba ɗaya, kowa zai mutu. Kullum man alaiha fan, duk abin da yake kanta, ha'ud damir ya'udu ila al-ard, kullum man ala al-ard satantahi, duk wani abin da yake bayan ƙasa wallahi zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Abin da zai saura shine ikon Allah da zatin Allah. Amma za a wayi gari duniya gabas da yamma, kudu da arewa, za ka laluba ka rasa, ba wani abin da zai iya numfasawa a bayan ƙasa. Komai an koma ga Allah. Mun gani Ubangiji madaukakin sarki ya ce sun mayu tukum, zai kashe mu gaba ɗayan. Bayan mun mutu gaba ɗaya, za mu yi zama na ainihin hayatul barzakhiyya. Ubangiji ya ce sun mayu yuhyikum, sa'annan kuma zai tayar da mu nan gaba ranar alkiyama domin kowa ya ga abin da ya aikata. Sai Allah ya tambaya ya ce hal min shuraka'ikum man yaf'alu min Allah ce shi cikin abin da kuke haɗa shi da ni, inji Allah, wasu gumaka ne, wasu alloli ne kuke da su, wasu shugabanni ne kuke bauta musu, wasu malamai ne kuke jin su sama da dokar Allah, wasu malamai ne kuke jin su sama da girman Allah, za ku iya musu biyayya ku saba wa Allah, shugabanni ne kuka sa gaba za su yi muku umarni ku taka dokan Allah domin ku daɗaɗa musu. Allah ya yi tambaya ya ce to duka wanda kuke ganin girman shi, duk wani mai girma da kuke ganin girman shi, Allah yana yin tambaya, hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Allah ce shi duk cikin abin da kuke bautawa akwai wanda ya isa wannan a cikin su? Amsa a nan babu ya Allah. Sai Ubangiji ya tsarkaka kansa ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Tsarki da girma ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan abin da kuke shirka da shi. Ba wanda yake iya muku ɗaya daga cikin wannan abubuwa. Sa'an nan ya ku bayin Allah, kamar yadda ɗan uwa ya yi magana, dole ne mu riƙe Allah, nan ne kuma za mu bi Allah ko kuma a yi nadama a ranar alƙiyama, nadama da ba ta da amfani. Duk wani mutumin da ka dogara da shi a bayan duniyar nan, wallahi tallahi mai rauni ne a gaban Allah, ba abin da zai yi maka. Kuma za ka yi nadama, za ka yi nadama in baka yi hankali ba. Ubangiji ya ba mu labari abin da zai kasance mai zanar ƙiyama, ranar alƙiyama, ga wanda ya yi sakaci yana ganin zai daɗaɗa ma wani rai ya ɓata tsakaninsa da Ubangiji. Allah ce wallahi sai sun yi uwa Allah ne. Ubangiji ya gaya mana a Bakar istabarra alladhina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab. Allah ce ranar da za a yi bara'a waɗanda ainihin suka yi biyayya ga wasu mutanen da ba Allah ba, za a yi bara'a da mabiya da waɗanda suka bi. Kowa zai yi Allah tsine ranar alkiyama. Wa ra'aw al'azab, ranar da suka ga azabar Allah tabbas za su afka a cikin ta, wallahi za su zo su ce ai kun muka bi. Su ma waɗanda suka bi su ce ƙarya kuke yi da kuke bin mu kuma kuka ne, ai kun san mu ba abin da za mu iya yi mu. Allah ce waɗanda suka bi, wa qala alladhina tabu law anna lana karratan, za su ce mun rantse da Allah da akwai yadda za mu yi karratan, ai law anna lana karratan a nan arruju' fi hayatid dunya, da za mu iya dawowa wata rayuwa ta duniya, la natabarra'a minkum, wallahi sai kun ce muna mu yi muƙi, kama tabarra'u minna, kamar yadda kuka yi bara'a da mu a yau. Da Allah ce wannan magana kawai asara ce wacce ba ta da wani amfani a gare su a yau. Allah ce wa mahum bi kharijin minan nar. Allah ce wallahi ba zai fitar da su daga wuta ba. An gani? Kenan duk wani abin da za ka yi a nan duniyar nan, wallahi kar kai wasa da addinin nan. Kar kai wasa da addinin nan. Wannan aiki da kake gani malaman nan suna yi da lokutansu da ainihin iliminsu da tunaninsu, suna tsaye suna yi. Yau wannan masallacin da taron siyasa ne aka kira, wallahi wani sai dai ya tsaya ta windo, ba zai iya mutanen anguwan. Wani tuntuni zai zo ya kama sahun gaba ya ce nan kowa ya zo nan ya same ni. To amma tun da wa'azi ne ba kowa zai iya zuwa ba. Allah ce to duk wani wanda ka riƙe wanda ba ya ja ka zuwa ga Allah ba, ranar kiyama za a yi wa da ne, za a yi bara'a, har za su yi alkawari, wallahi da za mu koma gidan duniya la tabarra'a minkum kama tabarra'u minna, da za mu yi bara'a da ku kamar yadda kuka yi bara'a da mu a yau. Allah ce to wannan magana ce da kuke istuli, ba wani damar da za a koma. Haka Ubangiji ya ƙara gaya mana alarama, alam tara anna Allah khalaqa samawati wal ard, suratul Ibrahim alarama.
ألم تر أن الله الذي خلق
Kere da zai dinna alarama. Alam tara anna Allah khalaqa samawati wal ard bil haqq.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق. إن يشأ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Haka ne alarama.
وما ذلك على الله.
Ya tsare mu. Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara nausar da mu. Allah ya ce alam tara, wai ba ku gani ba, al-mukhatabu, wa'inda ake magana da ku, alam tara, ba ku gani, anna Allah khalaqa samawati wal ardi bil haqq. Allah shi ya halicci sammai guda bakwai, wal ard, ƙasai guda bakwai, bil haqq, kuma da gaskiya. Ko akwai wanda isa ya karyata ya ce babu sama? Akwai wanda isa ya karyata ya ce babu ƙasa? Babu. Ba ku gani Allah ya yi wannan ba? Duk wani tsalle-tsallenka da za ka yi a bayan ƙasar nan, wallahi dai akan ƙasa za ka yi. Duk mulkinka, duk matsayinka, duk iliminka, ba wanda isa saboda jiji da kai ya ce yau shi ba zai taka ƙasa ba. Ko akwai shi? Ko zama ka tashi ko gida kai bene ne, asas asalin gidan dai sama ƙasa kai shi. Allah ce to ba ku ga wannan ba? Sannan duk tsawonka da girman kanka da jijji da kanka, za ka iya kule sama ka ce kai ka wuce sama, zai yiwu? Allah ce alam tara, ba ku gani ba, anna Allah khalaqa samawati wal ardi bil haqq. Allah fa shine wanda ya halicci samman nan da ƙasar nan bil haqq, da gaskiya. Allah ce ku saurara ku ji, in ya sha, idan Allah ya ga dama, yudhibukum, Allah ce wallahi za mu share ku, mu tsince ku bayan ƙasa gaba ɗayan. Allah ce wa ya'ti bi khalqin jadid, za mu iya zuwa da wata sabuwar halitta gaba ɗaya mu fece ku 'yan Najeriya ko 'yan duniya gaba ɗaya dukan. Allah ce wallahi in ya ga dama zai share mu bayan ƙasa gaba ɗayan mu, ko mutum ɗaya ba zai rage ba. In ya sha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Allah ce za mu iya zuwa da wata halitta sabuwa wacce ba ku ba. Allah ce wa ma zalika ala Allah bi azim. Wannan fa ba wani abu ba ne wanda yake mai nauyi wanda zai fi ƙarfin Allah. Shay'un hayyin inda Allah, wannan wani abu ne wanda ba komai ba a wurin Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba komai ba ne a wurin Allah. Sai Ubangiji ya ce wa barazu lillahi jami'an yawmal qiyama kenan. Wa barazu lillahi jami'an. Allah ce wallahi dukan mu za mu fito a fili mu tsaya gaban Allah gaba ɗayan mu, tun daga na farkon mu har na ƙarshen mu, jami'a. Ubangiji ya ce idan an yi wannan haɗuwa gaban Allah, to ga wayanda suka bi wani ba wanda ba Allah ba. Allah ce wa qala du'afa lil ladina istakbaru inna kunna lakum taba'a. Allah ce wa qala du'afa, masu rauni mabiya kenan, mi za su ce? Lil ladina istakbaru, za su yi magana da masu girman kai, shugabanni da suke tursa samun mabiyansu saba wa Allah, da malamai shehunai da suke tirsasa ma muridai da mabiyansu su bi su, su ɗauke su daga girman Allah su rinka nuna musu girman kansu. Ranar duka kowa ma zai zo. Wa qala du'afa, masu rauni za su yi magana gawa lillazina istakbaru, daga waɗanda suka yi girman kai. Me za su ce? Za su ce inna kunna lakum taba'a. Za su ce to fa ku tuna mu a rayuwar duniya ko muka bi, kamar yadda wasu shehunai suke rubutawa a wasu littattafai. Ko akwai wanda ya rubuta a wani littafi ya ce ranar alkiyama akwai wani walidin shi da ya mutu, aka sa shi kabari, mala'ikun kabari suka zo za su yi mai tambaya. Aka tambaye shi ma rabbuka? Ya ce ha ha la adari, ban sani ba. Ma dinuka? Ya ce bai sani ba. Ma nabiyuka? Ya ce bai sani ba. Mala'ika ya ɗaga guduma zai mai duka, sai ga Abdulkadir Jelani ya duro cikin kabarin, ya ce wallahi kaka taɓa shi. Mala'ika yake wa wani, wallahi kaka taɓa shi. An gani? Ku duba wani littafi, Su'al wal Jawab ala Fahmi Tariqati Tijaniyya. An gani? Ci wallahi kaka taɓa shi. Suka jayayya, ya ce ya zai yi ba zan taɓa shi ba? Ga abin da Allah ya ce mun in tambaye shi, in bai amsa ba in yi mai hukunci, ka ce ka taɓa shi, ka in taɓa shi. Ya ce to ai in bai san Allah ba, ni shi na san Allah. In bai san an addininsa ba, addinin shi musulunci, ni shi na sani kuma ya sani. Idan kuma bai san annabinsa ba, ni ya san ni na san annabinsa. Allah ce a mala'ika ce to ni umarni da Allah ya bani, duk wanda bai amsa tambaya ba yi mai duka. Ya ce wallahi kaka taɓa shi. Mala'ika ya ɗaga guduwa zai mai duka. Shehu ya ce wallahi tallahi idan ka taɓa shi.